Ajiwa, wanda daga bisani kuma ta koma Barau, ta koma gundumar Bardan Katsina. Hakimin gundumar Ajiwa, Alhaji Bello Muhammadu Kabir Usman, a shi ne yake gaisuwa ga babbar ruha a halin yanzu, kuma shi ma ma'aikaci ne na hukumar hana fasakori ta ƙasa da ke nan Najeriya. A cikin tawagarsa akwai wakilan Ajiwa, Alhaji Ismaila Hamza, akwai Kayaki, wato magaji Kayaki, Alhaji Muhammadu Hamisu, akwai magaji Shino ko kuma wato Galadima na Bakiyawa, Alhaji Bello Sani, akwai wakilin Galadima na Bakiyawa, akwai wakilin Ɗan Iyau, akwai kuma wakilin 'yan raƙuma ko kuma 'yan raƙuma sabo fil da aka naɗa ba da daɗewa ba, shi ma yana cikin wannan tawaga ta mai girma hakimin gundumar Ajiwa, Bardan Katsina, Alhaji Bello Kabir Usman. To sai kuma sarkin shanun Katsina, hakimin gundumar Caranci, da waga shi ce ta doso a halin yanzu. A wannan masarauta, masarauta ce da take da dangane da gidan Malam Muhammadu na Banye, ɗaya daga cikin waɗanda suka karɓo, wato suka raka a sarkin Katsina Umaru Dallaji zuwa yaƙin da aka fafata na kafa ainihin daular musulunci ko kuma jaddada addinin musulunci ƙarƙashin a jagorancin Shehu Usman Dan Fodiyo. To bayan an dawo nan Katsina, Malam Umaru Dallaji ya kafa sarauta, ya koyi sarkin Katsina Haladu. Kauran Katsina Muhammadu na Banye shi ya jagoranci daga ainihin ɓangaren Rimi, wanda kuma ɗansa Muhammadu Abubakar ɗan Muhammadu na Banye shi ya kafa garin Rimi, ta taso daga ainihin tsohuwar maji da ake kira Maji zuwa Rimi. Ya shata Rimi da kansa, kuma daga cikin 'ya'yan ko kuma jikokin jikokinsa su ne ke sarautar ainihin Rimi da Caranci, domin daga wannan
Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku dauna ƙararrawar da za ta sanar da ku a duk lokacin da muka sanya sabon bidiyo. Kar ku manta, sunan channel ɗin Yasir Abubakar. Mun gode.